Ce wallaili, ga duhu nan, iza as'asa, lokacin da yake janyewa. Da Allah mu yi wa kanmu adalci. Ya gama janyewa mai idan ina ganin ke yanzu duhun ya zo? Duk inda aka ce duhu ya zo, ka daina ganin haske.
Wannan haka yake, dai na fitila.
Duk inda aka ce duhu na sararin samaniya ya tabbata, hasken rana kuma ya kama gabansa.
Insha Allah. Ba shi.
Duk inda aka ce ga sauran haske, to dare kuma bai ƙara so gurin ba.
Bai zo ba.
Ka gane karatun? Sun ma'atin musiyama ilal magaribi kai ya ilal laili ilal gurubi. Yawa ni wannan ma aya ta ce in baka imani da ni ba sai to Allah ka taki gona. Ka kalli karatun da kyau.
Gaskiya.
Duk lokacin da ka ga haske, dare bai kawo ziyara ba. In ba gane ba dai shikenan. Duk lokacin da baka ganin haske sai duhu, to dare kuma ya zo.
To dare ya zo. Tabbas.
In ba gane ba shikenan. Sai ce wa subhi, ga safiya, ga safiya, ita kuma safiya iza tanaffas. Da Allah yanzu idan gari ya sha, dare ne ko ba dare ba ne? Ba dare ba ne. An yadda. To wannan sha ɗin duhunsa ya fi wannan duhun na wajen magariba kuma wanda kuke dakatar da aikin Allah. In dai za ka dakatar da aikin Allah a wannan hasken, to can ma kai ta ci kai karin safa ka dawa zo. To ai bata fito ba, sha na ce maka.
In gari ya sha aka ce.
Nan ma ba a sha ɗin kuke sha ba?
Duk iri ɗaya ne ma.
Da magariba ai iri ɗaya ne.
Bare kuwa.
Ai ba bambanci. Shi yasa ai na tura malam Shaibu Gera wani malami a Zaria ko ɗan Tijjaniya ne. Yace duk duniya an bar jahilai kawai ba san lokaci ba, kawai suna auna ruwa a lokacin sha kawai sai su sha. Ba haka karatun ka ba?
Haka yake wannan. La ilaha.
Ɗan Tijjaniya mai hankali.
Wallahi. An ƙi a ɗora mutane akan sai ci.
Ina fata ka riƙa gane abin da nake magana. Wasu bihi safiya, gari ya yi duku-duku in ji Bahaushe, ka san mai duku-duku?
Za ta Amma eh, ne duhu duhu.
Da sauran duhu-duhu fa. Akwai mai yin sahur a lokacin?
Ba a yi.
Me yasa? A gaya min dalili me wannan duku-dukun da aka gani rabi da rabi ne fa da sauran duhun hasken ai daren. Bai fa janye wanke, bai fa wanke ba gaba ɗaya. Dan me ba za ka yi sahur ba lokacin? Me dalili? Ni nake so a gaya me dalili. Saboda hasken rana ya fara zuwa? Me ya sa lokacin ya wuce? Haske ne zo. Wannan hasken da kuka auna hasken dare ne? Wannan hasken da kuke aunawa na wajen magariba shi hasken dare ne?
Wancan ma fi duhu wallahi.
Wancan wallahi na asubar ya fi wannan duhu.
Ƙwarai kuwa. Wannan garanti ne.
Shi ke nan dai dan an gada waje da na aba ana ganin gaskiya sai a ki faɗa kuma. Dama lalace kuke, bannin ma misalin za ka gane.
Wallahi.
In dai zan sha ruwa a wannan lokacin, to wancan lokacin ma zan yi sahur. Domin wancan lokacin ma na fi shiga ma cikin dare-daren.
Ƙwarai kuwa.
Amma yanzu mun yadda daga lokacin da za a ce a salatu kowa ya daina shan ruwa zuwa lokacin da gari zai haske, ko ba komai sai ka samu minti 30.
Ƙwarai kuwa. Kafin hasken rana ya fito garanti.
Kafin hasken rana ya fara bayyana. Amma a can wurin an yadda. To wancan hasken na waye, wannan hasken kuma na waye? Tambayar kenan, hasken wannan na lokacin shan ruwa na waye, wancan hasken na waye kuma? A'a, ba wai na bayanin naini ne ko na dare ne ko akwai wani hasken na dare a ciki? Duka naini ne.
Wancan ma ya ɗan fara ɓangaren na asuba.
To
Na asuba ba.
ya fi raɓar daren. Dan za ka hango mutum a nesa ba za ka gane malam Badamasi ne ko a malam dogo ba ne. Na asuba, amma na magariba fa.
A hawa
Wallahi in fili ne sai inda idan kai ƙari za ka ce gashi ai bugiyar sanya to kuma shi ne.
a zai gidanka magani ta zata.
To ko da yake duk abin ma dai kun fabbaki miki wani ma tun daga azar ya somar da shi ba shikenan ba ita yi.